أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin wata kalma. Misali a ce a mafarki kai mafarkin ga nan kana fassara wata kalma, amma daga yarenka ne na Hausa zuwa Larabci, ko daga yarenka ne na Hausa zuwa Turanci ko wani yare da ka sani, ko kuma daga Turanci ne zuwa Larabci, ko daga Larabci zuwa Cinanci, ko dai wani irin yare ne kana fassara wata kalma ta wani yare zuwa wani yare, ko kuma a kalmar Hausa ne amma kuma kake son kana son ka ƙara taudihi akan ta, kai bayani mai tsawo yadda mutane za su gane kalma dunkulalliya. Ga abin da shi Abdulgani Annabulsi yake faɗa a cikin littafin su Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 49, a babu ta'i, harfin ta'i. Saboda haka ya ce duk wanda ya ga yana fassara wata kalma a cikin mafarkinsa, to lallai haƙiƙa wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne, kuma wani irin labari ne zai zo masa na gaskiya a cikin mafarkinsa da ya ga yana fassara wata kalma a bayyane, wani labari ne zai zo masa na gaskiya, kuma insha Allahu Allah zai kiyaye shi daga ƙila wa ƙala. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai.